Watakan duka ƙasashen da ƙasar Amerika ta kira akan su zo su taimake ta akan wannan yaƙin ƙasar Iran, wanda ta kira akan su da su turo jiragen yaƙin su domin zuwa mashigar ruwan Hormuz dan a je a buɗe wannan wurin da ƙarfi, don dole a tashi Iran daga wannan wurin, su ƙwace wannan wurin, su buɗe ta kowane jirgi zai wuce. Duka ƙasashen babu ƙasan da suka ansa kiran ƙasar Amerika. Gabaki ɗaya ƙasashen da sun yi rejecting. Inda ƙasan China ta fito ta jaddada cewa fa babu ruwanta da wannan abin. China ta sa kafa ta yi fatali da wannan kira da ƙasar Amerika ta yi, ta ce kuma Amerika ta san cewa tana nan tana mutunta, tana martaba halakanta mai ƙarfi tsakaninta da ƙasan Iran. Ta ce in ma za ta shiga wannan rigima fa, to ƙasan Iran za ta shiga mawa. Amma har yanzu tana nan tana maintaining ɗin line ɗinta na cewa a zo a zauna ta hanyar diplomasiya domin a sasanta wannan abin, domin ita ba za ta taɓa goyon bayan ƙasan Amerika don ta je tafi da ƙasan Iran ba. Ta ce babu ruwanta a cikin wannan abin, in ma ta shiga, ƙasan Iran za ta shiga mawa. Kuma har gobe tana tare da ƙasan Iran 100%, babu abin da zai shiga tsakanin su da ita da ƙasan Iran. To yanzu ina Amerika za ta kasance yanzu? Duk inda ta raba sai a gudu, duk inda ta raba sai a gudu. Yanzu aka shugaban ƙasar Amerika yana cikin wani yanayi, yana cikin wani tashin hankali na cewa wai yanzu hatta gidajen jaridu na ƙasar Amerika ba sa goyon bayan ƙasar Amerika, suna yaɗa bayanai yadda yake cewa ma wai labaran ƙarya suke yaɗawa cewa kamar ma suna goyon bayan ƙasar Iran ne. Duk wani nasara da ƙasar Amerika ta samu, wa'annan gidajen jaridun ba sa yaɗawa, sai su dinga yaɗa cewa kamar ƙasar Amerika ba ta samun nasara, kamar ƙasar Iran ne ma suke samun nasara kan ƙasar Amerika. Wanda shugaban ƙasar Amerika ya nuna tashin hankalinsa akan nan gurin, ya nuna ɓacin ransa, kuma ya kira hukuma da take kula da gidajen jaridu da gidajen kafafen yaɗa labarai gabaki ɗaya, ya kira su cewa su gaggawan ɗaukan mataki akan wa'annan gidajen jaridu da gidajen TV akan wannan labaran ƙarya da suke yaɗawa, suke nuna cewa ƙasar Amerika ba ta samun nasara. Watakan wa'annan mutanen ba sa goyon baya ga gwamnatinsa. Ya ce wa'annan mutane fa su ke zuwa suna faɗa da shi tun a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe kenan, suke ta yaɗa bayanan ƙarya a kansa, kuma yanzu haka ba sa nuna goyon baya akan gwamnatinsa. Ya ce don haka ƙasar Amerika ta samu nasara sosai akan ƙasar Iran, amma wa'annan gidajen jaridu ba sa yaɗawa. Ya ce wannan abin yana matuƙar ɓata masa da yana ji cewa kamar wa'annan gidajen jaridun ba mallakin ƙasar Amerika ba ne, to me yasa suke goyon bayan ƙasar Iran a wannan lokacin? Wannan kaɗan daga cikin irin halin da ya shiga kenan na ganin cewa ya kira ƙasashe da yawa su taimaka masa, sun ki zuwa, kuma ga gidajen jaridun ƙasansa ba sa yaɗa manufansa da aniyansa. Amma ku ya kuke gani cewa, kuna gani cewa ƙasar Amerika ta samu nasara kan ƙasar Iran an ki yaɗawa ne, ko kuna ganin cewa ƙasar Amerika ba ta samu nasara kan ƙasar Iran ba? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Allah sarki, Iran ta ji tausayin sauran ƙasashen makotanta. Iran ta ji tausayin ƙasashen duniya a cikin halin da suke ciki na wahalar man fetur. Inda ta ce da ta yi yunkurin cewa ta ɗaya na mai fa sai ya koma ana siyan sa $200. Amma daga baya da ta tausaya ma al'umman duniya, ta ga halin da ake ciki, ta ce bai kamata a ce a wannan lokuta ɗin a ce mutanen duniya suna shan wahala ba akan sanadiyanta. Ta duba ta ga a wannan watan Ramadan da ake ciki, wata ne na alfarma, wata ne na yafiya, wata ne na jin kai, bai kamata a ce mutanen duniya suna shan wahala saboda ita ba, ana tsadan fetur da sauransu, saboda ta kulle wannan Strait of Hormuz ɗin. Iran ta ce za ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, duk sauran ƙasashe su zo su wuce, babu matsala, har yanzu haka a buɗe yake, amma fa banda ƙasashe guda biyu a duniya, watan banda ƙasan Isra'ila, banda ƙasan Amerika. Kuma bayan wannan ta ce banda duk wasu ƙawayensu, duk wasu ƙawayen ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila ba sa ce kar su kuskura su tunkari wannan wurin, domin suka kuskura suka tunkari wannan wurin, sai dai a yi wani jirgi ba jiragen su ba, don tabbas za su bambama jiragen su. Inda Iran ta ce sauran ƙasashen duniya kuma da a free su su wuce da dakon man su, ba su da matsalan komai a wannan wuri, za a ƙyale su wuce. To yanzu abin da nake so in fahimta a nan gurin, ko in ce abin da nake so jama'a ku fahimta a nan gurin shine, Iran ta sama America takunkumi da sauran ƙawayenta. In dai America tana son mai, sai dai ta yi ta siya a hannun wasu ƙasashe wa'anda suke da daman wucewa da wannan mai ɗin ta wannan wajen, amma su dai jiragen su ba sai su wuce a wannan wurin ba, da kuma ƙawayensu. Me ma'anar ƙawayensu? Duk wata ƙasa da take goyon bayan ƙasar America akan cewa a je a ƙasar Iran, har da ita a ciki. Duk wata ƙasa da ta fito ta tofa albarkacin bakinta a cikin wannan yaƙin, ta goyi bayan America da ƙasar Isra'ila, tana ɗaya a ciki. Da ƙasashen da suke ba ma ƙasar America makamai suna ciki. Da ƙasashen da suka ba da military base ɗinsu aka hare ƙasar Iran suna ciki. Da ƙasashen da suke tallafa ma ƙasar Yahudawa da makamai ko wani support ta wani gefe akan wannan yaƙi suna ciki.
Amma idan ka da bakin ka yi shiru a cikin wannan yaƙi, baka ciki. Idan kuma ka fito ka nuna cewa kai kana tsakiya ne, baka goyi ba kowa ba, kawai a fito a yi sasanci kai bukatan ka kenan, kuma baka ba da dama a kai hari ta wani wuri ba, kai ma baka ciki, kana free. Wannan ya zama dole wasu ƙasashen duniya su janye kansu a cikin wannan yaƙin. Ya zama dole duk wasu ƙasashen duniya da suke yunkurin su sa bakin su ko su kai ma ƙasan America ɗauki ko ƙasan Isra'ila ɗauki, in dai suna so su wuce da jiragen man su lafiya kalau, to dole fa su janye kalaman su, kuma dole su dawo su cire kansu, ko kuma su tsaya tsakiya su nema a sasanta yaƙin nan, ko kuma a hana su wucewa ta wannan gefe. Wannan ya rage nasu, ko su goyi bayan America su ki wucewa da mai, ko kuma su shiru bakin su, su goyi bayan kowa domin su wuce da jiragen man su ta wannan Strait of Hormuz. Wannan Iran ta tilasta ma sauran ƙasashe dole dole su janye daga goyon bayan America ko kuma na su wucewa da mai ke. Watan na tabbata wannan labari zai ƙara ma wa gwamnatin ƙasar Iran ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara ƙara ma magoya bayan ƙasar Iran ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara ƙara ma dukkan ƙasashen duniya da suke yunkurin guje ma yaƙi, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa akan wannan bayani. A inda ƙasar America take tunani duk ƙasar da bata goyi bayanta akan wannan yaƙi da ita da take da ita da ƙasar Iran ba, za ta tsana wannan ƙasa kuma za ta sa mata sanction. Inda take yunkurin sama wasu ƙasashe doka ko take yunkurin ba su umarni don dole domin su taimaka mata, a nan gurin wasu ƙasashe fa suke bijira sai cewa ƙarya ne, ba ƙasan da ta isa ta dawo su ta sa su cikin yaƙi tsamo tsamo, yaƙin da babu abin da ya shafe su, babu yanda za su shiga cikin wannan yaƙi. Don haka Amerika zai ta shiga da yaƙin ta, ita ta tsokar yaƙin ta ita da ƙasar Isra'ila. A wannan lokacin da shugaban ƙasar Amerika ara masayan baki da shi da ƙasar Spain, inda ya nuna cewa ya yanke dukkan wani halaka da shi da ƙasar Spain sakamakon ƙasar Spain ta ƙi mashi domin su shiga wannan yaƙi tare. Ƙasar Spain ta ƙi bashi aran military base ɗinta domin ya yi amfani da ita wurin farmakan ƙasar Iran. Ya umarci ƙasar Brazil da ta dakata sai damuwa ƙasar Spain kayan abinci, wanda ƙasar Brazil tana sai da ma ƙasar Spain abinci, inda ya buƙace su da su daina ba ma ƙasar Spain abinci, kuma ya buƙaci ƙasar Brazil da ta zo ta taimaka masa akan wannan yaƙi. Inda ƙasar Brazil ta ce babu ruwanta da wannan yaƙi, ita ma ba ta shiga ba, kuma ya ƙara gargaɗin ƙasashen duniya cewa dukkan ƙasan da ta kuskura ta tsaya ƙarƙashin ƙasar America, wanda wai ƙasar America take ba ta umarni ta yi ko ka ta yi, ya ce ta wannan ƙasa ɗin ba za ta taɓa zama cikin 'yanci ba, kuma wannan ƙasa ɗin ba za ta taɓa girma ba, za ta durƙusa a ƙarƙashin ƙasar America na har abadan abada, ba za ta taɓa zama wani abu a duniya ba. Don haka yana gaya ma sauran ƙasashe su tsaya su dogara da kansu, kasu kuskura su yadda a ce ƙasar America take ba su umarnin abin da za su yi da ƙasi. Ya zama kenan ƙasan ba ta da yanci kenan, America ke ruling ɗinta kenan. Wannan na ce wannan bayani zai ƙara ƙara ma ƙasan Iran ƙarfin gwiwa, wanda duk kusan mafarin fara wannan rigima kenan, wanda ƙasar America take so ta dawo control ɗin wannan ƙasashen, su kuma suka ƙiji, suka ƙi yadda America take control ɗinsu, shine ya kawo wannan rigima ɗin kenan. Kuma ƙasar Brazil ta ce ba za ta daina ba ma ƙasar Spain abinci ba, za ta ci gaba da saida ma ƙasar Spain abinci, kuma ba za ta shiga wannan yaƙi da ƙasar Iran ba, babu abin da ya shafe ta a cikin wannan yaƙi. Ita ma ta ce ba za ta shiga ba. Kuma sakonta da ƙasashen duniya, kar ƙasan da ta yadda America ta dinga bata umarnin abin da za ta yi da abin da kar ta yi, kowace ƙasa ta tsaya da ƙafafuwanta, ta bi ra'ayin kanta ba ra'ayin ƙasar America ba. Watakan idan ƙasar Ukraine ta yi wasa, Iran za ta ƙarasa aikin da ƙasar Rasha ta fara. Watakan inda a ce ni ne Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, tun a nan gurin zan san inda dare ya mun, zan je in durƙusa da ƙafafuwana har ƙasa in nema gafaran shugaban ƙasar Rasha kenan, watan Vladimir Putin, da duk abin da yake buƙata zan amince masa kuma ya yafe min domin a kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Ukraine da kuma yaƙin ƙasar Rasha. Me yasa na faɗa haka? Watan shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya daɗe yana neman taimakon ƙasar America, America tana taimaka masa. Yana a yaƙin nan duk da America da sauran ƙasashen NATO suna taimaka masa, amma har yanzu ba sa cin nasara akan wannan yaƙin. Wurin ƙasashe guda 30 da wani abu ne suke yaƙi da ƙasar Rasha saboda ƙasar Ukraine. Amma ba har yanzu abin an ƙi ci gaba, an ƙi ci baya. Kulliyomin Allah dukansu kawai ake, ana rugurguza musu cikin ƙasa, kuma a halin cewa wai a haka ana taimaka musu kenan. Idan ƙasashe 30 da wani abu za su taru a matsayin suna taimaka muku, amma kuma ba kwa cin nasara, to menene amfanin yaƙin da kuke yi kenan? Ƙasa ɗaya ne fa ta tsaya a gaban ku, kuka kasa mata komai. Ku kuma ƙasashe 30 da wani abu kun kasa mata komai.
A aje wannan a gefe. A yanzu babban jigo ɗaya daga cikin ƙasashen da suka tsaya muku su ne a gaba, watan Godfather ɗinku America, yanzu kuma ita ta dawo tana neman taimakon ku. Wai ku da kuke neman taimakon ta, ita da take taimaka muku, yanzu ita ta dawo tana neman wai ku za ku zo ku taimaka. Da ku da ita wa ke neman taimakon wani? Ya zama kenan tun farko a keken bera America ta daura ku kenan. Tun farko kuna kan keken bera ne, wanda in har ta kasa kare kanta sai tana jira kuma ku zo ku taimaka mata. To ya zama kenan aikin banza da can ku tsaya kuna yi. Gwara ma Ukraine ta je ta nemi ma kanta mafita tun da wuri. Kuma idan ta kuskura ta ce za ta shiga wannan abun, tabbas Iran ba za ta tausaya mata ba. Yanda Rasha ma take tausaya mata, dan Iran ba ta taɓa tausaya mata ba. Makaman da Rasha take harba cikin Ukraine, to Iran a nan ne headquarter din wannan makaman. Wa'annan drone drone ɗin da ake harbawa, watan Shahed, watan drone mafiya hatsari a duniya, to Iran take kera su. Sai Ukraine za ta taro kasan Iran fada idan ta kuskura ta sa kafarta a cikin wannan yaƙi. Kuma ta riga ta ansa, tunda shugaban ƙasar America ya nemi taimakonta da ta taimaka masa wurin kakkaɓo hare-hare da zai fada cikin ƙasan Gulf kenan, watan duk ƙasashen Larabawa wannan kenan. Duk wani makami da aka harbo da zai fada cikin ƙasashen Larabawa wannan, Ukraine ta tare musu, ko kuma makaman da ƙasar Iran ta harba zai fada cikin ƙasashen Turawa, Ukraine ta harbe. Wanda kuma kun san Iran ba ta taɓa ƙyale ta ba. In ta kuskura ta taɓa mata wani makami ɗaya ko ta sa kafanta a cikin nan gurin, to tabbas ƙasar Iran sai ta rugurguje ƙasar Ukraine. Shi yasa na ce lalle lalle Ukraine an riga an sa ta a keken bera tun farkon fara yaƙin da suka fara ma da ƙasar Rasha, a keken bera aka sata. Tabbas idan ya kuskure wasa, Iran za ta ƙarasa aikin da Rasha ta fara.